Gagararren shugaban ɗan bindigan nan dai ya saki bidiyo akan canjin sabbin kuɗaɗen da aka yi, aka ce cewa an yi canjin ne dai domin a kawo ƙarshen su. Ga dai shugaban 'yan bindigan ya saki bidiyo yayin da shi yake nuna ma ya samo kuɗaɗen. Masu sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon wannan bidiyon har ƙarshe da kuma sauraron irin furucin da suke cewa. Sannan daga bisani, masu sauraro, muna so da ƙarshen wannan bidiyon da ku bayyana mana irin na ra'ayoyi game da wannan furucin da kasurgumin shugaban 'yan bindigan yake faɗi. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
An ce za a canza, ai kaga hayewar jiya kaga ta koma wannan kan tsakanin su. To yanzu wani nan ma in ka bincika ka ji cikin ɗan Najeriya, wani ma da a cikin dajin, kuɗin ma da suke nuhi suna canza, suna canzawa ne. To wani ma da a ciki ko wani ma kuɗin ma bai same su ba.
A ko'ina na shiga sai na ji ana faɗin.
Na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka.
Kuma ya kamata a ce ku zo a muku garan bawul domin ku ba da sahihin labari. Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV da ma matsalan hepatitis, wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah. Ina iyayena mata masu shirin yin aure? Mun tanada muku ingantattun magani. Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu. Ina masu fama da matsalar sanyin infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji, cikin Uwar Sauro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, cikin AA Rano Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso, za ku same mu a Line Canal Trois STV, Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 5 ga watan 5 har zuwa 6 ga watan 6 insha Allah. Waɗanda suke ƙasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Masu sauraro, ga cikakken bidiyon da kasuwar kuma ɗan bindigan ya saki game da sauya sabon kuɗin da kuma yadda yake nuna suna da kuɗin masu dai a wadace.
Za mu tura saƙon 'yan Najeriya, shugabannin su da talakawa su tsaya su yi adalci domin Allah da Annabi. Idan ba haka nan ba, duk abin da suke nufi Allah ba zai taɓa. Duk wanda suke gani, da wanda a cikin daji da wanda a cikin karkara, dukansu duk nasu sai dai sun kawo bambanci sun sa dangance da 'yan uwansu.
Kabilanci ba.
Duk wannan kabilanci sun kasa, to ba zai magana abin da a cikin Najeriya ba, sai dai an tsaya ai domin Allah da Annabi shine zai tsaya maganin abin da a cikin Najeriya.
Zahiri.
Kaga an dawo ne talaka ne wasu basu ji basu gani ba, an ce za a canza kuɗi a yi a yi a yi. To shi wani talaka ma bai sa abin da a canjin kuɗi, wani ma a waye gari bai da 10,000, sai yan sa ya ta waye ya je ya nema sannan ya samu ya harkar gaba ne. To shi wanda adda miliyoyin kuɗi cikin gari an ce za a canza, ai kaga hayewar jiya kaga ta koma wannan kan tsakanin su ne. To yanzu wani nan ma in ka bincika ka ji cikin ɗan Najeriya, wani ma da a cikin dajin, kuɗin ma da suke nuhi suna canza, suna canzawa ne. To wani ma da a ciki ko wani ma kuɗin ma bai same su ba, amma kaga nan da ake nuhi 'Yan ta'adda ne, kaga kuɗin sun zo hannunsu. Kaga wannan suna nuhin 1000 ce.
Ga su
Wannan suna nuhin 200 ce, jikka guda, ma'ana da wasu sun maida ta. To sannu sannu da suke gani wannan an gwada masa kaɗan ne daga ciki. Dangance da ɓangaren irin waɗannan ma yanzu to buhuhuwa buhuhuwa waɗanda an gare mu, Allah ɗaya san iyakarsu. Waɗannan ma da an gare su to sun dawo hannunmu ne, wannan daga ciki ne yanzu. Kaga har mun sai makamai da su ne waɗanda za mu yaƙe su ne. Muna sauraron abin da za su ƙara faɗi yanzu ta kan ɓangaren haka nan ne. Mu abinmu da muke yi domin Allah da Annabi muke yi, ba mu yi don gwamnati ko don wani ne ko don me. Muna yi ne domin Allah da Annabi da talakawan da muke tare da su. Mu da su, duk wanda ya zanna hudda ta tsakani da Allah da Annabi, mu shine namu ne domin Allah da Annabi. Duk wanda ya zalunci wani, za mu tsaya mu yi magana ta domin Allah da Annabi dangance da haka nan kawai. In sun ce abu sun karaba Najeriya, to sai su kasa su, sai su tsara inda suke so, inda ba su so sai su rabu da su kawai. Allah ya kula da abin su da ba ɓangaren Allah suke ba, wanda suke ɓangaren su sai su sa to ya taya masa maganin da Allah bai Mu dai dukan mu tsakani da Allah da Annabi muke yi, domin Allah muke yi, ba don wani muke yi ba, ba don wani ya yabe mu ba, ko don wani mi ko don wani mi.
Kyale shi magaje ya tayar da gwada ya luke wata wal. Gadagi
Mu tsakanin mu da Allah da Annabi muke yi. Kuma kuɗi da sun ka canza na Najeriya, to alhamdulillahi mun ji daɗi, sun ƙara mana ilimi kan tsakaninmu da suwa.
Na bari ba shi magaji.
Abin da suke yi ba domin Allah suke yi ba, ba don talaka ya ji daɗi ba, don suna yi ra'ayin rayuwarsu ne. To kaga wannan da suke yi, to alhamdulillahi mu mun ji daɗi dangance da wannan, kuma Allah ya ƙara mana lafiya dukkan mu da mu da suwa, alhamdulillahi.
Carbi ga.
Masu sauraro, kamar dai yadda kuka ji ɗan takaitattun bidiyon da kuka ji furucin da kasuwar goma ɗan bindigan yake yi akan canza sabon kuɗin da ƙasar ta Najeriya ta yi. Kun dai ji irin furucin da yake yi da kuma kalaman da yake faɗa akan sauya sabon kuɗin. Shi yasa masu sauraro muke so dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da bayanan da kasuwar gumin ɗan bindiga yi, da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Tabbas dai a ƙasar ta Najeriya 'yan bindiga sun jima suna cin karnukansu babu babbaka, duk da gwamnatin Najeriya da kuma jami'an tsaro suna cewa suna iya matuƙar bakin ƙoƙarinsu domin daƙile harare da kuma kawo zaman lafiya a yankuna. Sai dai wasu mazauna yankuna dai sun ce cewa su fa har yanzu dai 'yan bindiga suna nan dai suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka a yankunan nasu. Dubannin al'umma dai suna ta koke-koke irin yadda suka shiga halin inna lillahi, musamman ma dai ga lamarin ta'addancin 'yan bindiga ga kuma lamarin sauya kuɗi daga tsoffi zuwa sabbi, yayin da dubannin al'umma dai suke ta korafin cewa babu kuɗaɗen a hannunsu, sun tattara na tsoffin sun kai banki kafin a ƙara wa'adin. Amma yanzu daga ƙarshe dai a ƙasar ta Najeriya, musamman ma yankunan arewa, babu tsohon kuɗin ballantana ma sabon. Yanzu dai neman tsohon ma ake ido rufe an gagara samu, shi kuma sabon ko ta ya za a samo shi uku. Duk da dai bankuna da kuma gwamnan banki akan cewa sun buga kuɗaɗen yadda zai ishi 'yan Najeriya, sai dai 'yan Najeriya dai sun ce cewa su gani a ƙar, sai zuwa bankuna suke suna buga gagarumar layi da ƙarshe ma ba sa samun kuɗaɗen. Haka zalika masu POS ma su ma sun bayyana yadda suke shan baƙar wahala kafin su samu sabbin kuɗin, tsoffin ma dai ya gagara. Shi yasa masu sauraro, a wannan gaba ma muna so da ku ƙara bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da yadda ƙasar ta tsinci kanta a wannan yanayi na sauya fasalin kuɗi. Shin kun ji daɗin wannan sauyin ko kuma a'a ba ku ji daɗi ba, ko kuma a'a sauyin na daɗi sai nan gaba za a ji daɗin? A matsayin ku na 'yan ƙasa masu kishin ƙasar ta Najeriya, shi yasa muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan sauyin da kuma wannan bidiyon da kasuwar gumin ya sako da yake nuna yana da isassun kuɗaɗen ma a hannunsa.